أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، ‘yan uwa jama'a musulmi maza da mata, ne mana sallama ta addinin musulunci. Bayan haka kuma, kamar inda aka sani, tun da duniya take ba ta taɓa yin annabi irin Annabi Muhammadu ba, alayhi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya, sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallahu. Mi waiwayo adon tafiya, akwai annabin farko, shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Allah da zai ƙirƙiro Adam ba ɓuya ya yi halicci Adam ba, a'a, gayyatan mala'iku ya akan hijabi a saman saman bakwai, inda ba sama nan aka tara mala'ikun, saba a samawa tin ɗibaƙa, sammai guda bakwai ne ba ta takwas, akan hijabi Allah ya tara su mala'ikun nan gaba ɗaya. Da ya tara su sai yake gaya musu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ku mala'ikuna, zan sanya wani halifa a duniya, wani mutum ne guda ɗaya zan ƙirƙiro shi da taɓo. Allah ya ƙirƙiro Adam da kalar taɓo ƙasa kala 11. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ƙarni-ƙarni, da mai ɗaci-ɗaci, da mai bashi-bashi, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai sikari-sikari, da mai kanwa-kanwa. Wa'annan Allah ya haɗa su a gaban mala'iku, ya cakuɗa biyadul ƙudurati, hannun Allah na iko, na mulki, na isa, ba hannu wannan irin namu ba. In an ce hannun Allah shine kun kunun Allah subhanahu wataala. In yanke magana, ba kan Adam zan magana ba a yanzu, za mu yi magana ne akan shugaban duniya da lahira, shugaban annaba da mala'iku, shugaban kowa da kowa, mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan ya shimfiɗa ce zan yi a kai. Allah subhanahu wataala wannan ƙasa da ya tara, ya ce da mala'ikun wannan ƙasa ta canja gabanin taɓanta, fas judu lahu, ku faɗi ku gaimun da shi. Allah bai mala'iku, mala'ikun nan fa ba ɗaruruwa ba ne, ba dubbai ba ne, ba miliyoyi ba ne, ba biliyoyi ba ne, trillions. Ba su da adadi mala'ikun Allah, kamar ƙasa suke a yawa, kamar yashin maliya suke a yawa. Ba wannan isar rundunar Allah ta mala'iku sai Allah kawai subhanahu wata'ala. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ruhi rai, ya ce zai bai Adam aro, ku mala'iku na ba ku aro, ran da na ce a bani za a dan da shi. A Adam zan ba shi aro, in bai zira'arsa aro, a zira'ar Adam wani zan ba sakan. Allah ya ce wani ma ba zai sakan ɗin ba, a mace za a haife shi izo duniya, ya koma duniya, ya koma lahira ba tare da ya motsa ba ko ɗaya. Wani ba ya sakan, wani minti ɗaya, wani awa ɗaya, wani kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 100, wani shekara 500, wani shekara 1000. Akwai ɗan shekara 4000 a duniya. Iwaja jikan Unka, jikan Annabi Adam na 19, Iwaja shekararsa 4000 a duniya. Duk annaba nan ya gansu sun gan shi, amma bai taɓa cewa la ilaha illallahu ba. Maganarsa da yawa in mun zo sala-sala ta Annabi Muhammadu a nan zaka ji shi. Wannan ɗan ya fito wani go akai. Saboda haka kai da Allah i baka ɗan 60 au 70 ɗin nan, ka gode wa Allah da kuke zaune da Allah lafiya subhanahu wata'ala, ka yi mabiyayya, ka kyauta da biyayya, ka tsaye da sallah, azumi, zakka, haji in kana da dama, sannan ka ƙaunaci Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, ka zauna da Qur'ani lafiya, ka tattara kayanka ka tafi zuwa ga Allah, shikenan magana ta ƙare. In dai ka rabu da Annabi Muhammadu lafiya, to za ku rabu da Allah lafiya. Amma in ka samu matsala kan manzon Allah, to Allah ma ka samu matsala kansa. Wannan ta sa wannan rai Allah ya ce shiga jikin Adam. Ran nan ida wurwura, i gaba, i baya, i dawo, ba ƙofa jikin Annabi, a daskare ike. Idawo Allah ya ce je ka shiga.
I kuma kwana ije ijuya jikin Adam ba ƙofa. Allah ce je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Shi sa Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai za mu ɗanɗana masa mutuwa, i tanadi i shirya. In baka santa ba za ta zo maka. Ba wani wanda Allah ya ce ba zai kashe babu shi. Da akwai wanda ba zai wafati ba a duniya ko a sama ko a ƙasa, da matsayin Annabi Muhammad da martabarsa da darajarsa da girmansa da alfarmarsa da darajarsa da kusancinsa da Allah da inda Allah yake son Annabi Muhammad, da shi kaɗai ne a duniya ba zai wafati ba. Amma saboda Allah ya alƙawarin kowa zai dawo gare shi, ka koma ga Allah ma shine gaskiya Allah, dan ya tanadi alƙiyama. Saboda haka wannan tanadi mata ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa, kowa ije ya tunani a kwalwarsa. Wannan ta sa rai an bashi umarnin shiga tilas, ije ida wura kan Annabi Adam, sai aka ga wani abu yar yar yar. Allah ya masa ado da abu guda shida a kansa. Na farko aka sama fata. Kai ba zan yi bayanin Adam ba sai mun zo salsala zaka ji bayanin Annabi Adam. Wannan rai igama jikin Annabi Adam yana taɓo, aka ga ya canja, ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kub. Allah ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fakana kana. Annabi Adam ya juya jikinsa santalele kira Allahu. A sama mala'iku suna ganin haka, fasajadu illa iblisa aba. Allah ce wastakbara wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika na Allah ya faɗi gaban Annabi Adam ya yi biyayya ga Allah subhanahu wataala, illa shaidan shi kaɗai ne yaki. Shi ma an zo sassala za ka ji yadda suka yi da Allah da yadda aka saukar da shi duniya, ba wani maganar sassala muke ba tukun. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ce da Jibrilu, Mika'ilu, a ɗauko kujera a aljanna guda biyu. Aka ɗauko kujera guda biyu a aljanna, aka ajiye wa Adam ɗaya i zauna. Allah ya ce da mala'iku za mu ƙirƙiro man matarsa, shi mun halicce shi ba uwa ba uba da ƙasa, ita kuma za mu ƙirƙiro da silin haƙarƙarinsa guda ɗaya. Allah sai ya jefa Annabi Adam da bacci na sakan uku, yana gyangyaɗawa Allah ya ɗalla haƙarƙarin Adam na hagu, ƙashi guda ɗaya fau ifita. Allah ya ce kun Hawa'a, kai wannan ƙashi zamo Hawa'a. Sai mace ta miƙe santaleliya, kyakkyawa, fara, doguwa, mai kamar Adam, faɗi ɗaya, iri ɗaya, kyau ɗaya, sai dai shi Adam sura ɗa namiji, ita Hawa'a sura ya mace. Mu yanke magana a taƙaice, ga matarsa, har ma aka ce ya haka zai taɓa ta. Jibril ce mah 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 mah, bari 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 bari. To magana tana tsawo, sai mun ji wancan sassala dai abin bashi. Wannan ta sa Annabi Adam, Allah subhanahu wataala sai so ya ɗaura masa aure da Hawa'a. Allah sai ya ce Jibrilu, Mika'ila, ɗauko buraƙa guda biyu, a ɗora Adam a ɗaya, Hawa a ɗaya. Aka ɗora su. Allah ce a kai su ga ƙudurata, su ga sirrin Allah, ajiya Allah, albarka Allah, rahama Allah, komai na Allah. Shine sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Yana haske, yana jikin al'arshin Allah da sunansa. Wannan ta sa aka ɗora Annabi Adam a buraka da Hawa'a, a je wannan waje a ce musu kaza ne nan, wannan waje a ce kaza ne nan, wannan waje kaza ne nan. Suka tunkari ƙirjin al'arshin Allah. Daga nesa Annabi Adam sai ya ga sikira guda uku an rubuta a jikin ƙirjin al'arshin Allahu, tana kyalli, tana sheƙi, tana walwali. Sai Allah ya kimsa Annabi Adam ilimin ya karanta. Sikira farko yaga an sa Bismillahir rahmanir rahim. Ta biyu ga an rubuta alhamdulillahi rabbil alamin. Ta uku ga an sa la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu, ya tsaya a nan kan wannan sunan. Akwai mala'iku a gun, kamar inda na faɗa, marasa adadi, suna tasbihi. Da suka ji ya tafi sunan manzan Allah, suka daina tasbihin, suka daina hamdalan, suka koma salatin Annabi Muhammad. Ijigun ya ɗau ɗumi da salatin manzan Allah. Sai Allah ce Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan da na jingina shi da sunana ba a faɗarsa a shiru. In an faɗa ni ma Allah sai na motsa ƙudura ne masalati. La ilaha illallah. Ka ji matsayin Annabi Muhammad a gun Allah. Shi sa Allah bai da sakan ɗaya nasa wanda bai manzan Allah salati, babu shi. Dan ma'aiki ya gaya mana, in kai masa salati ɗaya Allah zai ma 10, in kai 10 Allah zai ma 100, in kai 100 Allah zai ma 1000, in kai 1000 kuma ka faɗa da ka faɗa za ka shiga aljanna. Allah ka sa mu dace. Kaga ko Allah bai da sakan wanda baya salatin nan. To mala'iku suna yi, annaba suna yi, mutane suna yi, aljanu suna yi, dabbobi suna yi, tsuntsaye suna yi, ƙwarika suna yi, itatuwa suna yi, duwatsu suna yi, iska tana yi, ƙasa tana yi, ruwa yana yi, wata yana yi, taurari suna yi. La ilaha illallah. Sama gaba ɗaya tana yi, al'arshi tana yi, Sidratul Muntaha tana yi, Alkursi tana yi, lauhu da kalamu suna yi, hijabai suna yi, kai duk fada Allah ba inda ba a salatin Annabi Muhammadu. Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya tace kwakwalwar sama, ya zazzaga mata ƙaunar manzon Allah, ya gano cewa wannan annabin da shi ake tafiya addinin musulunci. In ba shi addinin ma rushewa zai. Zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya nan gaba. Wannan tasa Allah subhanahu wataala a ƙarshen mu'amala ya ce a dawo da Annabi Adam, an nuna ma sirrin Allah manzan Allah, aka dawo da shi nan inda aka ƙirƙire shi. Sai Allah ya ce annabi, sai Allah ya ce Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan mai girma ne a guna, ba dan mai wannan sunan ba shi Adam da ban kirkire shi ba. Allah subhanahu wataala isa ga annabi Adam, annabi Adam ya ladabi ya biyayya, sai kuma hannu zai mika Hawwa'a. Jibril kuma cewa mah, kar ka taba ta. Ice Jibrilu, ya za ka hana ni in taba abin da Allah ya kirkira dan ni? Ice ka bari Allah ya halakta maka. Sai Allah ya ce Jibrilu, za mu ɗaura masa aure da Hawwa a nan sama, haka zira'a sama za a ɗaura aure. Wannan gun ɗaura auren da zan gaya maka a yanzu, duk littafin duniya, Buhari ne, Muslim ne, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, Sitti Sa'id nan gaba ɗaya, in fikihu ne ka tattaro su, su Lawali, su Sani, Risala, Izziya, Askari da makamantansu. Duk littafin da yake duniya ka tare shi. Wannan gun ɗaurin auren shine sunnar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, shine kuma sunnar Adam, shine sunnar Allah wacce ya ce ayi yayi ba bayinsa. Ƙarshen mu'amala mai Allah ya ce Jibrilu, ce ne Adam ba da sadaki. Adam, Allah ce zai ɗaura ma aure da Hawa a nan sama, ka ba da sadaki. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, Jibrilu ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na ne Allah babu ni ya kirkiri ban da komai. Allah ya ce ya Jibrilu, ka ga Annabi Adam wancan da na jingina sunana da nasa ya masa salati guda 3, a wata ruwaya guda 10, a wata ruwaya guda 20, ya zamo shine sadakinsa. Shi yasa ba a taɓa samun sadaki a duniya kamar sadakin salatin Annabi Muhammadu ba. Wannan Allah ya karɓa da kansa, mala'iku suka shaida. Annabi Adam ya ce naji, na bi, zan yi. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyan Adam. Allah ya ce ne waliyan Hawa'a. Sauran mala'iku ku shaida. Na lissafa littattafai ɗazu. To wannan gun da Allah ya shi ne ɗaurin auren, shi ne zalla, kuma a zamanin manzo Allah shi ake yi. Yanzu ne muka canja, muka gayyara, kowa kuma ya canja, kowa ban ɗauke kowa ba, kowa ya canja. Sai dai Allah ka samu dace, mu samu alfarman manzo sallallahu alaihi wasallama. Ka gani Allah sai ya ce Adam ka sadaki, ya tashi irero salatin manzon Allah guda 3 ko 10 ko 20. Allah ya ce bayina ku shaida, na ɗauki baiwa ta Hawwa'a, na bai bawa na Adam akan salati na sadaki ga masoyina, ma'aikina, shugaban bayina na sama ko na ƙasa, wannan na fi so ni Allah subhanahu wata'ala akan guda 3 ko 10 ko 20. Mala'iku tsarki ya tabbata ga Allah, da mu da Adam gaba ɗaya bayinka ne, mun shaida. Allah ya ce to mun ɗaura auren su da Hawwa'a. Jibrilu, waccan buraka guda biyu, a ɗora Hawwa a ɗaya, a ɗora Adam a ɗaya, a kai cikin aljanna su zauna. Qur'ani ya gaya mana wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la tuqraba hadhihi shajara, har zuwa ƙarshe dai a taƙaice in yanke. Wannan ta sa Allah ya nuna mana a Qur'ani an ɗaura auren Hawwa'a kuma aka kai su aljanna, aka nuna musu cewar wancan ɗan icen guda biyu shi kaɗai ne Allah ba su ci. In mun zo salsala za ka ji wannan ina yi a yanke ne, dan in na tsaro yanda za a yi abun za ka ji yanda karatun yake. Wannan a yanke nake, ina son zo kan annabi. Ƙarshen mu'amala annabi Adam da Hawwa'a da shaiɗan da mucijiya da ɗawusu, su biyar suke taron saɓon Allah a yanke aka saukar da su duniya. Shi annabi Adam ya ci wannan abun da ya ci, annabi Adam ya ci ne dole sai ya ci, in bai ci ba muna tsatsansa a manne, ya za a ya fito a haife mu a duniya? Dole sai ya ci ya zo duniyar. Saboda haka wannan magana ce dama Allah ya tsara haka. Annabi Adam aka ajiye shi a duniya, ƙasar duniya wacce ta fara ganin tafin sawu aka taka ta ita ce Hindu, ana aka ajiye annabi Adam. Ƙasa ta biyu ita ce Jidda, a nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Wannan ta sa annabi Adam yana neman Hawwa'a a nan duniya, Hawwa'a tana neman annabi Adam a duniya, alhalin matarsa ce shi ko mijinta ne, suna so su haɗu da juna kenan. Ƙarshen mu'amala sai da suka yaji 100, a na ɗarin daidai suka haɗu. Shi ma doguwar magana ce sai mun zo gaba. Ya ɗauko ta suka dawo Hindu suka zauna, suka yafi ya'ya bibi bibi su 20, bai taɓa yin ɗa guda ɗaya ba. Sai a ƙarshen mu'amala Allah subhanahu ta'ala ya tara mala'iku ya ce da annabi Adam, zan ɗauko sirrina, zan ɗauko alfarma ta duniya da ta lahira, rahamar duniya, rahamar lahira, Jagoran duniya, jagoran lahira, shugaban duniya, shugaban lahira, wanda ban da kamansa ni Allah da kansa na gama iya halitta kaf da kan annabi Muhammadu kenan. Allah ya ƙara halitta bai kamar sa ba, ba zai irinsa ba, babu, an rufe. Shi sa wajibi ne musulmi, ina da kira, ka buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, ka cusa mata annabi Muhammad da darajojin manzan Allah, da albarkar manzan Allah, da darajar manzan Allah. Kar ka yadda ma baka gano kadarin hulan manzan Allah ba. A'a, in baka gano ba an baka a tafiyas. Ba dai ba gano takalmin manzan Allah daraja ce da shi ba, ka ɗauke shi irin na kowa ne. A'a, an samu kuskure. Duk wanda kaga ya riƙe manzan Allah, wallahi sai Allah ya kai shi inda yake so. Wanda kuma duk kaga bai riƙe annabi ba, ina magani gani ba ga sunan muna kallon su ba, wace irin rayuwa ce take a ƙarshen su? Rayuwar lalacewa take, taɓarɓarewa take yi. Amma da ka riƙe annabi Muhammadu, a'a, za ku zauna da Allah lafiya. Wannan tasa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala ya tsaro ƙudurar a ɗauko sirrin Allah, alfarma Allah, albarka Allah, daraja Allah, jagora a wajen Allah, shine annabi alaihi salatu wasalam. Za a saukar da shi duniya. Allah ya tara mala'iku ya ce, Adam, ka kiyaye min ajiyata a jikinka, zan baka, mai alfarma ne, mai daraja ne. Ya Adam, ba don wannan annabi da zan sa a jikinka ba, da ban kirkiro duniya ba, haka lahira, haka annabawa, haka mala'iku, da ba al'arshi, ba sama, ba alkursiyu, ba hijabai, ba Sidratul muntaha, ba lahu, ba kalamu, babu, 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 babu dan annabi Muhammadu ba alayhi salatu wasalam. Wannan tasa annabi Adam ce, na ji, nabi, zan aikata. Allah subhanahu wataala ya sa aka ɗauko sirrin Allah aka ka jikin annabi Adam. In yanke dai ya haifi ɗa ana ce ma annabi Shitu ɗan Adam, shi ne na ƙarshe. To ba an tsaya iya nan. Annabi alayhi salatu wasalam, annabi Adam ɗin nan alayhi salatu wasalam, sai i zama Allah ya sauke shi a duniya, ya ci gaba da wa'azi, yana jan hankalin bayan Allah akan ya dasa musu la ilaha illallah. Sai da annabi Adam isha mu shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 1000 a duniya yana gwagwarmaya ina dasa Allah la ilaha illallah. Wasu karɓa, wasu ki, wasu ma su yaƙe shi. Ƙarshen mu'amala annabi Adam aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10 daga sama Allahu ya saukar masa. Sannan bayan wannan ɗansa annabi shi su ɗan Adam, bayan annabi Adam ya ba shi komai, duk wani akanas ya ɗauka ya ba shi a sarare da sirrikan Allah da sirrin annabi Muhammad gwagwadon wanne ya sani. Ya gaya annabi shi su ya ce, ka kiyaye alfarmarsa, ka kiyaye darajarsa. Allah ya ja kunne na, ya ja kunne na akan kadarin annabi Muhammadin nan. Duk wanda yake so zauna da Allah lafiya sai ya riƙe man manzon Allah. In bai riƙe wannan annabi ba, to fa a wajen Allah shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Kuma ƙarshen mu'amala ma Allah i watsar da shi, Allah i rabu da shi, saboda me? Abin da Allah yake so bai nuna yana ƙaunarsa ba. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi Shisu ya ji ya gani ya karɓa. Sannan Allah ya aiko annabi Shisu alaihi salatu wasalam, aka saukan man littafi ɗai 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 daga sama guda 50. Ya samu shekara 950 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Shi annabi Shisu ƙarshen mu'amala ya samu mutum 45,000 masu imani, babansa ko mutum 40,000 ya samu. Ga littafi 10, ga littafi 50 na ɗa da uba, littafi 60 kenan. Akwai annabi Idris alaihi salatu wasalam, ya samu shekara 165 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris alayhi salatu wassalam aka ba shi littafi 30 daga sama aka saukar masa, ya samu mutum 180,000. Ga littafi 60 can, ga 30 na annabi Idris, in ka haɗa mun 90 kenan. Annaba uku littafi 90 Allahu ya ba su. Sannan akwai Suhufi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim Halilur Rahman, aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10, ga 90 ga 10, haɗe mun 100 kenan. Annabi Ibrahim ya samu shekara 140, aka ce 145 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, da ƙyar ya samu mutum 180,000, shi ma aka ce mutum 200,000. Sannan Allah ya saukar da Attaura ga Annabi Musa ɗan Imrana, Injila annabi Isa ɗan Maryam, Zabura annabi Dauda ɗan Aisha, Alƙur'ani annabi Muhammadu alaihi salatu wa salam. Wannan ta sa ƙur'ani da Allah ya tashi, kai Allah gwani ne, Allah yana son manzan Allah, Allah ka cusa mana ƙaunar annabi Muhammadu. Sai ce ba zan haɗa ka zamani da kowane annabi ba, shi kaɗai zamaninsa a duniya. Amma duk annaban ba annabin da ya rayuwarsa shi kaɗai babu shi, tun daga Adam har zuwa ƙarshen annabi shine annabi Isa. Daga shi sai manzo Allah, sai dai haɗa ku 10 ko ku 100 ko ku 1000. Zamanin annabi Suleiman annaba 30,000 ne a gabansa. Amma shi manzo Allah sai Allah ce a'a, inda da wani annabi yanzu a nan sai dai in mai da shi wazirinka, ko ya zama sahabinka, ko ya zama hadiminka, ko ya zama bawanka, ko ya zama baranka, ko ya zama yaranka, amma ba za a haɗa annabta ga ta wani ba. In kai magana ni na yi, in na yi kai, la ilaha illallah.
Shi yasa alqur'ani can Allah ce wan Najm iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiku anil hawa, sai ce in huwa illa wahyuha. Kaji matsayin manzon Allah, shi baya ma furci da san ransa. Allah ce kai in kai magana Allah ni ne ma wahayinta, magana ta kare. Yasa kace ganin hadisi manzon Allah dan ce annabi ya ce tsaya ka nutsu cak, yanzu ka zama kafiri kana jan maganar manzon Allah, yanzu an sa maka kaulasa, saboda shi annabi ba a wasa da shi, komai kai wasa da shi kakka taɓa manzo Allah. Manzo Allah ba a yi mai wasa, da ka yi mai wasa kun ɓata da Allah gaba ɗaya, haddara ta kore ka tema fata fata, ƙarshe ana tashi alkiyama Allah ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu, ku kama shi ku ɗaure shi ga jahima nan ku sa shi. Wa zai ce a babu? Saboda ka taɓa manzo Allah. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan ta sa izama ɗan fadar Allah yake da kujera guda ɗaya dindindin shi kadai a fadar la ilaha illallah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wa'annan annabawa, wa'annan mursalai, wa'annan mala'iku, wa'annan mursalai gaba ɗaya Allah ya haskaka musu su yi biyayya, su yi caffa, su yi ladabi ga annabi sallallahu ta'ala wasallama. Sai Allah ya ce to annabta ka ta share duk wata annabta, babu annabi bayan kai, ko ba za mu haɗa annabta ka da wani annabi ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya ce qur'aninka ya shafe duk wani littafi, ma'ana al'ummarka ba za a musu shari'a da zabura ba, ko attaura, ko injila, ko su Ibrahim da makamantansu. In ka ce ga zabura sai ce a babin imani na yadda da ita. Annabi Ibrahim a babin imani na yi imani da shi, na yadda da shi a cikin imani. Amma ai ma shari'a da littafin wani annabi babu, sai annabinka jagoranka annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To kaga wannan mun gode wa Allah da iya bai mu a Qur'ani ya ce kuntum khayr ummatin ukhrijat lin nas. Ku fa al'umma annabi daban kuke, mun fidda ku daga cikin mutane, ba irin kowa ba ne. Ku za ku ba da labari tun daga annabi Adam har yau har gobe, ba mai ba da labari a kunku duk duniya sai irin ku, ku al'umman manzon Allah. Yanzu mutanen annabi Nuhu ban san mu ba, mutanen annabi Lut ban san mu ba, amma mu mun san su a me a Qur'ani, mun ga kissar su, sun tsallake an halakar da su, mun gani, mun duba, mun karanta, mun karanta annaba daidai gwargwado, mun karanta manzan, mun ga sabon su, duk mun ga irin badakalar da aka yi da fafatawar da aka yi, duk mun gani. Amma mu ba wanda isa ya ba mu ibada labari akan mu, a'a, sai mun ba da labari akan annabawa. Kalli girman annabawan Allah. Zan iya baka tarihin annabawan nan 25 na Qur'ani, duk wanda ka gani ka tambaye zan baka kissar mahaifiyarsa, mahaifinsa, inda aka haife shi, garin da ike, ‘ya'yansa, matansa, iya aikensa, littafinsa, gwagwarmayar da ya, wafatin da ya, an halakar da mutanensa sun tsallake, wani kafiri suke zamani, wane ne ya tsallake, ya musulunta, ya hallaka. Zan baka labari lafakara, duna karanta wa'annan na gani, ban taɓa ganin al'umma mai girma, mai kima, mai martaba irin al'umma annabi Muhammadu ba. Dan me suka samu wannan daraja? Saboda alfarman manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan ta sa annabi sadda i bayyana a duniya, shi kuma ya tadda duniya da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, duk littattafan can da aka saukar an gayyara su, an jirkita su, an baddala su, ba a ma'amala da su. Zabura sun canja ta, attaura sun canja ta, injila sun canja, sun sa san ransu iri-iri. Don Allah ya ba da aya, aya Allah ya bayar, suka canja, suka jirkita, suka ɓata abubuwa da makamantansu. Wannan ma sai mun zo sala-sala za ka ji inda mutanen annabi Isa suka jirkita, mutanen annabi Uzairu suka jirkita, mutanen Annabi Musa suka jirkita. Duk wani littafi ka ji inda ba sa aiki da shi, sun sa san ransu, sun sa son zuciyarsu, sun sa shirka a cikin mu'amalarsu. To wannan ta sa annabi izo ya kalli duniya gabas da yamma, kudu da arewa. A zamanin da annabi i bayyana, billahi lazi duk duniya ba mai sallah kaf, gabas da yamma, kudu da arewa, tana jikin annabi Muhammad, a jikin sa zama a kwafi sallar. To yanzu na ce da aran ma akar makallahu a bani raka'a biyu a Qur'ani inda Allah ya tsaro ta guda biyu babu, ko ka bar raka'a huɗu a Qur'ani babu, ko ka bar raka'a huɗu a cikin Qur'ani, la'asar, a zuhur, la'asar, magariba uku, insha'i. Da Allah tsaro min ita, amma an ɗauke ɗauke ne ko ni zan hada ma ita da ban haddace Qur'ani duka ba. Amma duk inda ka ja daidai gwargwado na sani, amma ban haddace shi a kaina ba. Amma duk abin da zaka ja ko kuskure kai, na gane nan kai kuskure ba ka ja daidai ba. Saboda haka alkur'ani mai tsarki ya zo da sallah, amma ba a tsarin ta ba. A tsarin ta tana jikin annabi Muhammad. Shi yasa manzo Allah ya tsaya ka zai sallah haka, sai sabai su haka, wai su ga ya zai tsayuwar kuma ya zai akwafa a yi ta, saboda duk duniya kaf ba mai sallah sai shi kadai. Kaji tsarin da Allah ya manzan Allah, sai da duniya gaba ɗaya ta burkice, ta gigice, ta rikice. Kuma annabawancan da na faɗa muku, tsaya ka ji wani abu da ban gaya ma ba. Na farko, wayancan tabai da suka gama sauka, duk annabin da ya zo Akan nan zai ɗora. Misali, akwai Annabi Iliyasa, akai ya ɗora, akwai Annabi Suhununu, akwai Annabi Bardaminu, akwai Annabi Lugu, akwai Annabi Shusha, akwai Annabi Mumasatar, akwai Annabi Afrasim, akwai Annabi Hubaldu. Kai akwai annaba nan duk zaka ji ina faɗar su, yaren Yahudu ne da Nasara gaba ɗaya, dan annaba gaba ɗaya gaba ɗayansu Yahuda ne da Nasara. Wannan suke Larabawan ‘yan kaɗan ne, guda bakwai ne ma. Abdullahi bin Salami ya tambaye manzon Allah, ya Nabillah, annaba nawa ne duka? Yace 120,000 da 20,000 da 4,000. Manzanni fa? Yace 313. A littafinka akwai annaba? Yace akwai. Guda nawa ne? 25. Akwai Laraba irinka? Yace akwai. Guda nawa ne? Guda bakwai. Ya nabi Allah, za ga yansu? Ice ba ni kunnan ka ya dan Salami. Yace na baka. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Kaji adadin annabawa Larabawa masu bakwai ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya kalli maka gabar da yamma, kudu, arewa, cikin Ka'aba gunki ne 360 aka ce da biyar. In yana ita da Lata, nan ga Uzza, cikin Ka'aba ga Hubal, ake so manzo Allah a girgije su. Annabawan nan wani ya shekara 200, wani shekara 100, wani 140, wani shekara 500, wani shekara 1000. Amma shi Annabi alaihi salatu wasalam, manzon Allah kenan, shekararsa 23 ya tadda duniya a rikice, a hautsune, a dame. 23 i musuluntar duniya gaba ɗaya, gaba ta karɓa, yamma, kudu, arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk mun gani sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shekara 23, shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan. Waccan shekarar da ya 40 yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, masanin haƙƙin ɗan adam, masanin haƙƙin makotaka, masanin haƙƙin alfarma kowa da kowa. A nan Annabi har ta kai mutanen Makka da kansu suna ce masa Al'amin, Al'amin, la ilaha illallah. Kafirai ne fa, amma suke ce ma wannan mai amana ne, wannan amintacce ne, wannan mai kiki. To ba a taɓa gani manzon Allah ya ƙarya ba, ko ta wasa baya yi, ko ba a yi mai wasa shi. Akwai wani a nan Maka, yaron Abajahal ne ma, ana ce ma Asi dan Wa'ili, ya ga Annabi irin tafa nan zai jibi izun gura karkar kat, sai hannunsa yi ƙasa. Ice ya Annabi, ya naji an dake ni? Ice eh, za ka yi abin da bai kamata ba, ai wasan banza ba shi da amfani. Wai Annabi zai irin tafa, Jibril zunguri kirjinsa, kwanansa 3 yana ciwon ƙirji. Sai ka san manzo Allah da yake shi Annabi annabin rahama ne, aka zo aka samu aka ci haƙarƙarin Asi dan Wa'ili fa ya kumbura. Ice to ai shi ijanyo, ina shi ina kai mun duka itafa da ni. Ba yau manzon Allah ganganci, da kai ma ganganci Allah ne zai maka. A to ai me Allah ya ce? Wa makaru wa makarullah wallahi khairul makirin. Saboda haka ba a shirya manzon Allah, kana shirya ma shi ma Allah sai ya shirya maka. Karshe Annabi ce a karuwa itofa wannan danshin bakin nasa mai albarka, mai rahama, mai arziki, mai daraja, wannan in yi magana ta gama. Aka tofa aka bashi, aka ce sha, in ji Annabi. Annabi ba sai ya ce bismillah ba, a'a, itofa ya ce a bashi sha, ina sha sai ya ji wani abu ya fitar ƙirjin, shikenan an warke, an daina ciwon ƙirjin gaba ɗaya. To Annabi Muhammad duk jikinsa magani ne, duk jikinsa albarka ne, duk jikinsa daraja ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, dama na ce ba dogon bayani zan yi ba, amma a nan zan fitar da wasu kalmomi guda biyu. Kamar yadda aka sani, Annabi ɗan Maka ne, ɗan Baƙureshe ne, sannan Bahashimi ne, sannan Balarabe ne asalan. Duk duniya ba mai asali irin na manzo Allah. Tsaya ka ji, kaga Ka'aba tasu ce, dutsen Abaka bai sun nasu ne, Safa da Marwa nasu ne, wa'annan nasu ne, Baitul Maqdis nasu ne, nasu manzo Allah ne. La ilaha illallah. Duk da ka sani ana ibada Allah, na gidan su manzo Allah ne, kuma na Annabi Muhammad ne alaihi salatu wasalam. Shi yasa nake kira ga ƴan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya, da na Kano gaba ɗaya, da na Najeriya. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam shine muradin Allah, shine wanda zaka so ka kai mutuƙa iyaka. Kuma Qur'ani ya gaya mana duk wanda baya son Annabi Muhammadu fasiki ne shi. Dan duk wanda zai gaya ma wai kar ka so Annabi ba kaza, rabu da shi gu ɗaya. Qur'ani sai ya ce mana qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Abu takwas Allah ya tattara ma, ya ce idan wa'annan suka fi ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, Allah ya ce fatarabbasu hatta yati Allah bil amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Shi sa in ka tsinci kanka ka fi son kanka, ka fi son iyayenka, ka fi son matanka, ka fi son ƴan uwanka, ka fi son danginka, ka fi son dukiyarka, ka fi son gidanka, ka fi son kadararka, ka fi son kasuwancinka akan ƙaunar Annabi Muhammadu.
Da san Allah, la ilaha illallah. Yan uwa, mu kiyaye san Annabi Muhammadu fa. Wallahi dole sai mun dawo da baya mun canja tafiya. Sai mun canja tafiya. Lahiran nan fa tana nan za ta zo. Idan ana gaya ma kana jin waiwai, wani mutum can mai neman kuɗi yana so ya kauda kai gabarin san manzo Allah, ka rabu da shi. Ka ji bayan da Allah ya lissafa abu takwas. Ice idan kuka fi son wannan habba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Wai malamai ina karatun su yake ne? Ga karatun ƙarar ina fitowa, amma har wani buɗe baki akan ƙaunar annabi ce zai magana a Kano, inda Kano take da bujuman malamai. Ai shiru, to ba za a yi shiru akan wannan magana ba. Allah ya ce din in ka fi son komai naka akan san Allah da san Annabi Muhammad, ice fatarabbasu, ku saurara, ku kallo ni. Allah ya ce ku ba hankalinku, ku ba ni kunnuwanku, ku ba ni tunaninku. Kaji wanda Allah ya ce zai ma kashedi kenan na ƙarshe. Ƙarshe mai Allah ya ce hatta ya tuya Allah bil amri, ya Allah ya zo muku da al'amarinsa, wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah baya ƙaunar mutanen da suke fasikai ne, wanda ba sa son Allah, ba sa son Annabi Muhammadu, ba sa son a kafa la ilaha illallah. Waye zai kafa ta? Manzon Allah da ake cewa kitabu sunna. Me kitabu ne? Ba Qur'ani ba? Waye sunna? Annabi Muhammadu. Da kitabu da sunna din a harshen Annabi Muhammadu aka ji shi. In kai kana tunanin malami ne kai, baka zama malam ba sai da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ashe ko wannan annabi gwarzo, tatacce, mai matsayi, maɗaukaki, mai haske, wanda ibuwayi kowa, shi ya kamata ka riƙe ma, kai ta faɗa falalarsa, darajarsa, albarkarsa wacce Allah ya bashi. Wallahi baka zama malam ba sai a harshen Annabi Muhammadu. Qur'ani tun daga alifun zuwa sinun a bakin annabi aka ji. In kana takamar sunna, shi kansa ne kuma sunna. To da sunnar da Qur'anin akan harshen annabi aka ji su gaba ɗaya. Da zaka ce aini Qur'ani ba a bakin annabi na ji ba, ma'ana ba shi aka aiko ba, sai mu ce to kai kafiri ne. Don Qur'ani sai ya ce mana Muhammadur Rasulullahi walladina ma'ahu ha zuwa ƙarshe. Mu Qur'ani haka ya gaya mana da makamantansu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, aha yasin da makamantansu. Mu Allah shi muka ji na faɗa, kuma i tabbatar ma shi ne annabinka. Da za ka rabu da shi kama wani annabi, za ka je gaban Allah baka da annabi. Shi sa ‘yan uwa, ka ɗauki annabi ƙaunace shi fiye da iyayenka, ka ɗau annabi ƙaunace shi fiye da matanka, fiye da ‘ya'yanka, fiye da ‘yan uwanka, fiye da danginka, fiye da dukiyarka, fiye da sana'arka, fiye da neman kuɗinka, fiye da gidanka, fiye da komai naka, abokanka. Ka ji ba wanda ya tsaya ma a rai yau sai ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. In kai wannan ka biya Allah, in kai wannan ka kuɓutar da kanka daga azaba Allah, in kai wannan ka cire 'ya'yanka, ka cire matanka, ka cire danginka, ka cire iyayenka, dukiyarka ta tsira, sana'arka ta tsira, kai duk abin da kake so ma neme shi a gun Annabi Muhammadu. Rike salatin manzon Allah. Misali, in ka dumfari salatin annabi kace Allah ina tawassali dan tsarkin salatin da kake Annabi Muhammadu. Ka ji fa shi Allah kansa me ya ce ne? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka ji yanda fa annabi Allah ya ce a Qur'ani, ya ce shi da mala'ikunsa, ice mala'iku, ice ni Allah ina salati, ba ne kowa ibada, ba ne kowa aiki, ba ne kowa bauta, amma na tsaya ina salatin Annabi Muhammad. Mala'iku ku yi. Sai Allah ya gayya, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ina masu imanin suke, ku fito a zo a duƙufa ga salatin Annabi Muhammadu. Allah da kansa ne wanda ya kirkiri manzon Allah din. Ai manzon Allah bawan Allah ne, ba mu taba cewa manzon Allah dan Allah ba ne ko dan wasu, a'a, bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, amma ba ka masa agun Allah a sama ko a ƙasa, ba irinsa ba za a yi ba, an rufe. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya tace ya tankaɗe. Nan gaba za ka ji wasu maganganu, billahi lazi ibada Allah ma baka isa ka yi ta ba sai da Annabi Muhammad a ciki. In ba shi ba ibadar. Zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya da Qur'ani da hadisi. Ka je kuma ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka karanta, ka duba asbabun nuzul, ka duba sharhohi iri-iri na manyan littattafai gabaki ɗayansu, za a gano cewa to manzo Allah fa shine sirrin tafiya. In aka sake shi an saki komai, in an bar shi an bar komai, ka bar Allah din ma da kake tunani. Alkiyaman ma in ta tashi wallahi sai kai mamakin abin da Allah fata fata Allah zai maka. Ka bar annabi a baya, wanda ba a bar shi a ko ina ba, ko ina ba abu manzon Allah ba. Shi yasa ƴan uwa ina kira ka kaunaci Annabi Muhammadu fiye da kowa, ka so shi. Da ka ji an faɗe shi a tsikari zuciyarka, a tsikare ta, ka ji wani yar gashin jikinka ya tashi, tsuma ta kama ka ta ƙaunar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan shine ƙaunar manzon Allah. Ba wai a ce wai ai ƙaunar annabi aiki wannan daban, Allah gafarta malam, aiki daban. In kuma to akwai abin da yafi ƙaunar annabi aiki, shi ƙaunar ba aiki ba ne, salatin annabi ba aiki ba ne, ko ba aiki ba ne an gaya ma. Ko in kai shiru kana aiki, in ka buɗe baki ba aikin kake ba, in zuciyarka ta kar manzon Allah ba aiki take yi ba.
To saboda haka batun wani ma izo ya canja mana tunani da ƙwaƙwalwa, ai a ce kaza kaza aiki ba ga sabai nan ba. Ka karanta babunsu na ƙaunar manzon Allah da suke yi, ka ga inda hankalinsu yake tashi, su gigice su ɗimauce da an faɗi manzon Allah. Wannan kuma ya sake wata magana a gaban annabi, Allah ya ja kunnensa ya maka shedi. Kisa wajibi ne ko me zaka roki Allah kai tawassali da manzon Allah. Dan Qur'ani sai ya ce mana wa ma min rasulin illa li da'a li iznillah wala wa annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasula lawajadullaha tawwaban rahima. Kaji bayan da Allah ya faɗa, ka ce ba tawassali, ka ce ba tawassali, to wannan menene? Ba ya Qur'ani bace? Wasu mutanen da suka balle suna maganganu, Allah ya ce a'a, da cewa ba mu aiko annabi sai dai mu ai biyayya, ai wa manzon Allah biyayya a dukufa, shi ma annabi ne mursali, Allah ya aiko shi. Ko ba annabi ne mursali? Annabi ne mursali. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba sai dan ai biyayya. Sai Allah ya ce walau annahum, da cewa wa'ancan su iz zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka sun zo gunka ya annabi Muhammadu, la ilaha illallah, su zo gunka, kai ne mai Allah, masanin Allah, kuma ka san me Allah yake so. Allah ya ce ja'uka sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara gun Allah, wastaghfara rasula, annabi ka buɗe bakin nan naka mai tsarki mai martaba wanda bai taɓa sabona ba, ka ɗaga hannu, la ilaha illallah, ka ce Allah ga sunan sun yi kuskure a yafe musu, wallahi an gama, an gama, ba zunufin ba za a yi shi ba. Allah ce lawajadullah tawwabar rahima, da sun samu Allah mai gafara mai jin kai mai rahama. Shi sa in kana son Allah ya karɓe ka, bi ta gidan Annabi Muhammadu, ka bi ta gidansa, kar ka kula da kowa, duk wanda zai gaya ma wani wannan ƙarya yake maka. Ije ka je ka riƙe annabi, ka riƙe salatinsa, ƙaunarsa, san ahal baitinsa, san sabansa, ka taɓe, wallahi ba za ka taɓe ba. Ɗaya daga cikin wannan ka kuskure hanya, to magana ta lalace. Tsaya in baka wata kissa. Wata mace lokacin da annabi ya ban Maka izo Madina, da yake na gaya muku akai kaset da na yi awa 500 ne za a sake shi in an gama shi, in Allah yadda. Za ka ji tun daga na farko, in ka fara ji sai ka ji awa ɗai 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 ɗai, awa 500 za a yi shi. Kuma tarihin annabi Muhammadu ne, komai ba za mu tsallake ba, har annaban da ya biyo ta kan sai mun faɗe su, mun faɗi gidansu da danginsu da abubuwa nasu, za ka ji su ɗaya bayan ɗaya a bakina ni Ubalai Haya Adakawa. Saboda haka za ka ji wannan, saboda haka ka shirya. Da annabi ban Maka izo Madina ya hijira, me ya faru? Annabi ya raba sahabbai ƙauyuka ƙauyuka a je a yi wa'azi. Anas sai ya je ƙauyen Sunuhi. Sunhi a nan unguwar Abubakar Siddiqu take. Da ya je yana wa'azi, ya faɗi Allah, ya faɗi annabi, ya faɗi sallah, azumi, ya faɗi zakka, ya faɗi haji, ya faɗi abubuwa iri-iri daban-daban. Ya ce amma ɗai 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 ake, a hankali a hankali ke sauka. Ƙarshen mu'amala da ya gama sai ce to jama'a, akwai wani magana hadisi kuma in ba shi sallafa ba za ta yi ba, azumin ma ba zai shiga ba. A'a, suka ce kamar yaya? Sai ce ma'aiki ya ce la yu'minu ahadakum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya fi so na fiye da kansa da iyayensa wan nasu ajma'in, da duk mutane gaba ɗaya. To a taron akwai ta Ruqayya, ana ce mata Farisa laƙabin sunanta. Ta ce malam, ice na'am, wannan abun da ka faɗa a bakin annabin ka ji ko a'a kai ne ka gano darajar annabin ka faɗa? Mace ce talaka, ƴar talakawa, ƴar cikin ƙauye. Sai ana ce kin iya tambaya, na gode, dan ka san haka ake yi, in ka zo za ka yi tambaya ka yi ta fahimta, ba sai wanne bayanin ya tafi ka zo kana ihu bayan hari ba, haka ake ba. Sai ya ce mata na rantse da wannan ya aiko annabi Muhammadu da Alƙur'ani da gaskiya, na ji a bakin da baya ƙarya, bakina da bakin manzon Allah. Ta ce alhamdulillah malam, na gode, a nan na tso na tsinci ƙaunar annabi, ban san haka wannan annabin yake ba, amma tun da na ji a bakinka na ɗauke shi ya fi uwata, ya fi ubana, ya fi kowa a rayuwata. Farisa ta tafi gida tana murna, tana tsalle, ta koyo ƙaunar manzan Allah a bakin sabon manzan Allah. Ta tunkaro babanta, ina zaune ga ƴan uwanta su huɗu maza. Sai babanta ce ke Farisa, ana neman ki, ina kike kika daɗe? Ta ce wallahi baba, wani malami ne izo ko wani sahabi ne izo na annabin nan da ya hijira daga Maka ida Madina. Baba ina ta wa'azi, wa'azin mai daɗi, to amma baba akwai mu da ƴan matsala fa guda ɗaya. Wannan sahabin ya faɗi sallah, ya faɗi azumi, ya faɗi haƙin ku iyaye, da ya gama sai ya ce to akwai mu guda ɗaya. Idan baka fi son annabi fiye da kowa ba, duk wancan aikin naka ma lalacewa zai.
Sai wanta ice to ke yanzu kin koyo ƙaunar annabi a can? Ta ce wallahi na koyo ƙaunar Annabi Muhammadu a bakin wannan sahabin, kuma na yarda da abin da ya faɗa. Kuma yanzu baba, wallahi da nake son annabin nan kai ba na son ka haka. Dan uwanta ya ɗauko tsabga, ke baban cewa ka ice a ku tsaya, ba annabi take so ba, ni ma inda nake son annabin ke ma ba na son ki haka. Suka yi one one ita da babanta, aka dace. Ta shiga cikin gida, tana shiga cikin gida sai ƴan uwanta suka bi ta, ke baki da kunya, baban ke cewa a kowanne fishi. Sai uwar ta ce menene? Ta ce baba wallahi wani sahabi ne izo nan birnin Madina, ai annabi ne zo birnin Madina ya aiko wani sahabi nan ake ta wa'azi, kamar in zo in kiran ki baba, yana faɗa mana sallah, azumi da haƙƙinku a kanmu. Ƙarshen mu'amala sai ya ice da mu, amma akwai abu guda ɗaya, duk wanda bai ƙaunaci annabi fiye da kowa ba to ba mai imani ba ne. Ta ce to wannan ya yi kyau, ai annabi abun a ƙaunace shi ne. Sai wanta ya ce ƙarya take yi, yanzu ke babar me kika ɗauke ta? Ta ce wallahi baba inna nake ƙaunar Annabi Muhammadin nan na Madina wanda ya hijira daga Maka, wallahi ke uwata ba na ƙaunar ki haka. Yan uwan za su da ke, ta ce kar ku taɓa ta, dan ta ce tana ƙaunar annabi. Me laifin wannan annabi? Muna jahilai ya ba mu ilimi, muna ba mu da yanci ya kawo mana yanci, muna bautar gunki ya kawo mana Allah sabo fil ice ga la ilaha illallah. To me in ba ku bi wannan ba wa za ku bi? Muna kan wuta ya tsamo mu daga kan wuta ice da mu ga aljanna. Wannan annabi in ba a so shi ba ai an yi asara a duniya, an yi asara a lahira. Ta haɗu da uwa ita ma jajirtacciya, ku ƙyale ta. Yan uwan nan nata da ike ba su da rabo sosai sai suka ce ke baki da kunya, kina gaya ba magana ba da ba. Ta ce wallahi ba magana na gaya musu ba, wallahi inda nake ƙaunar annabin nan yanzu fa ya zauna a raina, wallahi ba na ƙaunar uwata da ubana da ku gaba ɗaya, duk ba na son ku, yanzu annabin nan ne kawai nake tunanin ya za mu haɗu da shi. Zuciyarta ta ɗau ɗumi, ta ɗau zafi da ƙaunar manzo Allah, shauƙi ya kama ta, ga ta talaka ce bata zai inda ya samu annabi, amma ƙaunar ta ratsa ta. Da safe salatun manzon Allah, da rana salatun manzon Allah, da yamma salatun manzon Allah, da daddare salatun Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Wannan abun take wanta izo suka zo suka ce ke Farisa ƙarya ke yi, dan abun bai da wahala shi yasa. Ta ce to wallahi a zuciyata ba kowa sai annabin nan. Suka ce ƙarya ke, me yasa ba kya aiki da abin da annabin ya ce? Ta ce me ya ce? Suka ce annabin ya ce Allah ya ce matan masu imani sa hijabi, ke baki sa ba. Ta ce ban da hijabi, amma tun da kun ce ya faɗa wallahi zan sa hijabin. Farisa ba ta da hijabi, ta ɗauki tsummokarai ta wanke su suka bushe, ta ɗau zare da allura ta ɗinka hijabi. In ta sawo ta to tana hanya sai ka ce ga sabuwar mahaukaciya nan tana tafiya ƙura bu bu tana tashi, ana mata dariya. Ita ko nan ta cika ta tumbatsa da ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ta samu rabonta. Saboda haka wannan ta sa Farisan nan suka yi mata wannan abu. Babanta ya ce ke Farisa yaki cire tsumman nan rabu da yaran. Ta ce a'a baba, kar ka kallaci tsumman, ka kalli kadari da girma na Annabi Muhammadu, shi ba da umarni tun da shi ba ni kuma wallahi sai na sa ko ba zan cire ba. Ka ji bayan da ta yi, ta ƙaunacen ta zo kuma ta yi aikin da ba haka ba ne, ƙaunar aiki ce, aikin kuma aiki ne. Ƙarshen mu'amala suka ce wallahi ƙarya take baba, dan ta ga abin bai da wahala. Suka fito wajen gari, suka ƙatar rami, suka ɓallo itace, suka haɗa wuta, wuta ta haɗu, suka zo Farisa dan matsayin manzon Allah a gunki zo nan, sai ta zo. Suna janta a hankali a hankali, suka raba ta da cikin gari, sai ga su a fili, sai ga wuta mai harshe bal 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 tana ci. Farisa ta ce na'am, me wannan? Ta ce wuta ce. Kin san matsayinta? Ta ce eh na san wuta ma, in an fada cikin wuta ta ƙona fata, ta ƙona jini, ta ƙona tsoka, ta ƙona ƙashi, ta ƙona ɓargo, mutum ya faɗi mutu. Suka ce kin tabbatar? Ta ce na tabbatar. Suka ce to danyen da kike jin Annabi Muhammadu a tsakiyar zuciyarki, danyen da kika ɗauke shi ga wuta nan dan shi faɗa, sai ta kama tsuma kif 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 kif, hankalin Farisa tashi. Sai ta ga wani hannu daga wutar, dogon hannu kyakkyawa mai santsi mai kyalli mai laushi, hannun Annabi Muhammadu ya fito daga wutar ya danƙi hannun Farisa ya dangwala ta a wuta. Haba, ta ihu, Farisa ta ƙone, Farisa ta ƙone, ko ina da ko ina. Kankace me ‘yan ƙauyen, iyayenta, makota aka fito, mai tulun ruwa yi watsa, masakin ruwa a watsa, wuta ta ƙi karɓar ruwa. Da an watsa ruwan sai koma petrol, da an watsa masakin ruwan sai koma petrol. Wuta fa ta haɗu ta rinƙa yanmu, tana yanmu, tana yanmu, tana yanmu, tana ƙaruwa, tana kumburi, tana faɗi. Farisa kuma tana ci, kuma an rasa ya za a fito da ita. Sai babanta ya ce duk garin nan baya fito da yarinyar daga annabin nan sai mutanensa. Da kai da kai da kai ku uku da kuka haɗa wannan wuta kuka saka yarinyar nan, dan ta ce tana ƙaunar annabi. Ku ɗau dawakai ku je birnin Madina, ku ce an yi gobara, wata masoyiyarsa ta ƙone a wuta, ya turo mana da mataimaki. Haka yaran nan suka ɗau dawakai, ba inda suka tsaya sai birnin Madina.
Sun je za su ga masallaci, bawabi na lin Rasulullahi, ma tsaron ƙofar manzala a lokacin an ce akwai Sa'adu ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman ibn Aufin, akwai Abu Dalhatu. Wayannan suna tsaye, akwai a karamal ajalani suna tsaye, suka ce kai daga ina kuke? Suka ce wallahi daga Sunhi muke, wata ƴar uwarmu ce mai ƙaunar annabi, aka gobara ta fada, aka turo mu mu zo mu gaya wannan annabi a turo da mataimaki dan a kashe wuta. Suka ce ku tsaya mun magana. Ana leƙa aka ce ya nabillah wasu samari ne, ya ce na san da zuwansu. La ilaha illallah, nabiyun bi sirril gaibi qabla kiyanihi kenan. Manzan Allah masanin gaibu tun kan ta kasance manzan Allah sani. Ka san mutane suna cewa annabi bai san gaibu, wannan ya ga Allah. Za mu zo wajen, za ka ji yanda aka yi da Allah da shi, inda Allah ya ga duk wani hijabi itu ya fudo tinkin tsuran Allahunsa idan annabi Muhammad ya gan shi. Kai ne baka da mu zuciyar mu ta riƙe kuma ta yarda da shi. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku yi haƙuri. Yace Anas, ya ce na kaga na taba ka faɗa ka matsa, ya ce da wannan da wannan da waɗansun su. Daga ‘yar uwarsu ta ce ta fi so na, suka dira mata gaba da ƙiyayya, suka haɗa wuta, suka ce danyen da take ji na a zuciyarta ta faɗa. Sai Allah ya turo Jibrilu ya ɗauko wutar, ya ɗauko su, ya ka bakin masallaci na nan ya aje. Ne haka da hannuna na taɓa ka faɗa ka koce, na danko hannunta, na saka ta a ciki. Annabi ce la fakara, duk mai ƙaunata ba zai cuta ba. Shi yasa wancan malamin ya ce haramun alaihi nar qalbun ahabbahu, duk zuciya take son Annabi Muhammadu, to me wannan zuciya an haramta ma wuta. Yasa ƴan uwa mu rena zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah, mu cusa mata san annabi, mu rene ta da ƙaunar manzon Allah. Wallahi in ka zama baka ƙaunar annabi, baka abu dan annabi, baka san annabi, baka salatin annabi, baka sai annabi, baka yaban annabi, to na gaya ma kai asara a duniya, kai asara a lahira. Zaka zo duniya a banza, ka mutu a banza. To a kabari fa an ka mutu an ce man rabbuka, sai a ce wa man nabiyuka, la ilaha illallah. Ka ji manzon Allah ba a kabari ma ba ƙyale shi ba, sai an tambaye ka akan waye manzon Allah. To wannan tasa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Anas, ya ce na'am, ina Aliyu dan Abu Talib? Aka ce ba ne, ce a nemo Ali. Aka nemo Ali, ce Ali ka ɓoye yaran guda uku, ka je Sunhi zaka ga wuta tana ci, ka shiga cikin wutar, sai ka shiga sannan ka ce in ji ni wutar ta mutu. Idan wutar ta mutu akwai masoyiyata, ka ce ta fito daga wutar. Idan ta fito daga cikin wannan wuta kuka fito fili, ka ce mata ni annabi Muhammadu ina gaida ita, bayan haka kuma ni annabi Muhammadu na ba ta aljanna. Ka san duk annaba da duk mala'iku ba a taɓa samu wani a rubuce ya kyauta aljanna ba sai annabi Muhammadu. Za mu zo gun da zaka ji Allah ya bashi mukullayen aljanna ma gaba ɗaya. Kai kake taka, wallahi shi sa nake jan hankalinka, ka saki duk wancan ra'ayin naka, zo ka dawo gaban annabi Muhammadu ka zauna, ka rungume manzon Allah, ka so manzon Allah, ka riƙe annabi, tunanin ka zama annabi dan ka samu tsira a duniya, ka samu a lahira. Wannan tasa Anas ina zuwa sai aka ce yawwa ga ma'aikin ma'aiki nan an ga Aliyu, sai dai Ali kai, ga ma'aikin ma'aiki nan, sai dai Ali na shigowa, bai kowa magana ba, ya sauka da kan doki, aka ce raƙumi, sai ya faɗa wutar sukub. Suka ce shikenan, kaga shi mai koya kashe wutar, shi ma ya faɗa wutar. Sun biyo da masakin ruwa bai karɓa ba, ya shiru sai da ya je tsakiyar wutar yana taka wutar takas takas takas, babas babas akan gudan garaushi, ba su hango shi ba. Ije gun Farisa sai ya ce ya ke wuta, sako daga annabin rahama annabi Muhammadu alaihi salatu, mutu sai ɗif ta ɗauki. Sai dai Ali karramallahu wajahu ya ce wallahi abu ɗaya ne ya ƙone jikin yarinyar nan, ka san me? Dauɗa jikin kayan ta ci kawai ta ƙone, ta yi kyau, ta haske, ta yi ƙyalli, ta sheƙi. Yace Farisa, ta ce na'am. Manzo Allah ya ce ki fito. Ta taso fada tana taka wutan nan, jikinta yayi kyau, wannan kayan nata wuta ta ƙone dukkan abin da yake na dauɗa na jikinta, aka gyara ta, ta fito tana takama akan wutar, tana taka wutar, tana fitowa, iyayenta, yan uwanta, makota, wallahi da gaske san annabin ya ratsa ta, wutan mata ki cin jikinta. Wannan ya shafe ta, Allah ba mu albarki, wannan ya shafe ta, Allah ba mu albarki. Kowa babanta ma izo gabanta, ya ce a'a haka Allah ya miki, to wannan ke kin zama waliya. Irin gume ta, ya shafi jikinta, yana neman albarkarta, kuma yarsa ce ta cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo sai di Ali. Ali ce Farisa, ta ce na'am. Annabi ya ce yana gaida ki, bayan haka kuma shi akan kansa ya baki aljanna. La ilaha illallah. Allah ka ba mu, Allah ka sa annabi Muhammad ba mu aljanna. Allah kaddara mana karɓa aljanna a hannun annabi Muhammad tun a nan duniya alayhi salatu wassalam. Mai mafarki ce da mu ga aljanna ya ba mu, mun yadda magana ta kare, ba roma duk wani bala'i da duk wata musiba, hankalinmu kuma zai kwanta. Mutuwa ma zo ki ɗauke mu in dai manzo Allah ya ba mu aljanna, magana ta kare. Mutuwan me kai kake tsoronta? Mu santa muke, in dai annabi ya ba mu wallahi a yanzu ma mu tafi. Abin da muke so kenan. To ai ka gama komai, a annabi baka aljanna, me kake nema kuma a duniya? Ai ba komai, can lahira ba tafi nan ba.
Nan duniya ba ko ka ki ko ka so sai ka mutu, wa Allah zai bari ko akwai? Ba wanda Allah zai bashi. Wannan ta sa ta durƙusa ƙasa tana kuka, ana neman albarkata. Yau annabi ya san da ita, ya turo a gaida ita, ya ba ta aljanna. Annabi na zaune ce Sadi bin Ubada ice zo, Abdurrahman zo, Abubakar, Umar, Usman ku zo mu ba Ali. A'a, sai ga manzon Allah da rundunar dakarun waɗannan sabban wanda ba sa ji ba sa gani in dai zaka taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam, suka rako shi. Sai dai Ali ya fito haka sai ce a ai wancan na tsakiyar ma kyallin hasken fiskar manzon Allah ne. Suka ce haka gane? Ce ga kyallin sa nan daga nesa. Ka san Aliyu sai ya ma gani daga nan zuwa Ɗanbatta, sai ya gano maka. Sai dai Ali ba daga nan, ka gane nan rijiyar lemo ne ko? To daga nan Ali kalli mutum a Ɗanbatta sai ya gan shi, saboda sufi ne ko mukashafi ne shi ma sai dai Ali. Wannan ta sa ya ce ku zo a taro annabi. Aka taro manzo Allah. Annabi yana kan alfadarsa duldula, saboni na kan doki, wani na ƙasa, wani na kan raƙumi. Haba da aka tunkari annabi, fuskar manzon Allah tana ƙyalli, idansa daban, kuncinsa daban, goshinsa daban, hancinsa zarkaɗeɗe, haƙoransa reras, gemunsa ya cika ƙirjinsa, kunnensa yana fitar da wani irin haske, gashin kansa in iska ta kaɗa sai ka ga wani ƙyalli yar yar ina tashi a fuskar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ka san Allah ya ƙera annabi, ƙirar da iwa jikin annabi duk wata gaba tana karkacewa badda gaba jikin annabi Muhammadu. Allah ya seta ta, ya daidaita ta. Kai an Allah ya kirkiro annabi kamar inda annabi ke son a yi haka Allahu ya shi. Ba taba samun abu san balele tatacce irin manzon Allah ba. In yi tsaya sai ya fi kyau a tsaye, in yi zauna ya fi kyau a zaune, in yi kashin gida ce ya fi kyau, in yana sallah ko zuwa ake a kalle shi yaran Madina a ce dan Allah kalle tsayawa, ba taba gani ba, ba karkace ba tankwaso, kowa ko a karkace yake. In baka in kana so ka gane shiga wanka, kalli jikinka, can ya tasgaɗe nan ya, amma annabi san bal yake manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarka annabi. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi aka taro shi, ana zuwa gunsa, ya kallo su, ya kalli Farisa a tsakiya masoyiyarsa, ya cire mayafi, ya sauka da kan alfadarsa duldula, yana sauka ya ba mata mayafi, ya ce Farisa, ta ce na'am. Sai aka ji wu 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 wu, kukan kudan zuma a daidai fuskar manzon Allah. Ka san in Jibril zai sauka sai ka ji kamar kudan zuma ina kuka a fuskar annabi. Sai aka shiru, ashe Jibril ne izo. Dan Allah ka ji wannan martabas. Ga annabi Muhammadu, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, ga Abdurrahman, ga Sa'adu, ga Abu Talha. Dan Allah ka ji wannan, ga Sa'adu ibn Ubada. Wa'annan fa duk an ba su aljanna, da karu ne a fadar manzon Allah. Amma ga su agun, ga annabin, ga Jibril ya zo. Wannan ta goma shi ai ya fi komai. Jibril na zuwa ce ya nabi Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahunka ina gaida kai, ina gaida Farisa. La ilaha illallah. Kaji ita gaisuwa Allah ma ta fi aljannas. To Allah ya ce ina gaida kai, me za ka yi da aljanna ma? Ai tuni ta je ta zama ta aljanna. Allah ya ce ina gaida kai, Allah ya ce ina gaida kai, ai magana ta kare. Bai taba gaida wani ba Allah sai a dandalin ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ituro da jinjina ana gaida manzan Allah. Farisa Allah ya ce ina gaida ke. Me ya bata wannan gaisuwa? Ƙaunarta da manzan Allah. Ta durƙusa ƙasa ba Farisa, hawaye ina zuban mata na jin daɗi na rahama. Jibril ce ya nabi Allah, aljanna da ka bata ban sauko nan duniya ba sai da Allah ya ce aje a dasa sunanta a jannatu adani. Aljanna adanin ita Allahu ya bata. Ka ji fa aljanna da aka bewa Farisa mai ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Saboda haka ƴan uwa ina daɗa kiran mu, mu riƙe annabi, mu ƙaunace shi, mu so shi, wa waqiruhu azimuhu, mu ji nauyinsa, mu girmama shi. Duk inda aka faɗi manzo Allah, zuciyarka ta tsaya cak, ta nutsu, ka daina komai. Kai ko a sallah kake, faqihai sun ce, malaman fikihu sun ce in kana sallah sai ka ji an faɗi sunan manzo Allah, tsaya a sallar, a tsaye kake ko a ruku'i, a zaune kake ko a sujada, kai masa salati, ka ci gaba da sallaka, ba komai a gare ka. Kuma wannan ladan salatin da za a baka na sallah ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In bar da annaba wanda ake wannan, dan kai sallah raka'a biliyan in kai ta, kai triliyon in kai sallah, bayan da Allah ce zan ma sallah babu shi. Amma kai manzon Allah salati, Allah ce zan ma salati, ko kaki ko kaso, haka iki. Duk malaman duniya sun yarda da wannan. Wani ma yi ɗari ɗari ke ɗari ɗari nan, na ji wani ma yana cewa wai ba za a ce ba za a yi wa annabi a ce sayyidina ba. To Allah gafarta mala, yanzu ba gashi ma a zamanance ba, a zamani ma yanzu gashi, ku koma zamaniya mana, a koma zamaniya. Yanzu gashi muna kallo shugaban karamar hukuma sai a ce shugaban karamar hukuma ne, gwamna a ce shugaban kowa da kowa gwamnawa ne, mai martaba, mai daraja, mai girma wane.
A ce ma Baba Buhari shugaban ƙasa, kowa a faɗe shi, ba a taɓa jin wani ya fito ya ce abu, amma da ka ce Annabi Muhammadu shugaba ne sai a diran maka, ai bai ce ba kaza kaza. To idan za mu ce abin da ya ce ne, kowa ba ɗan bida'a ba ne. In na rinka lissafa bida'a, billahi allazi la ilaha illa kowa ɗan bida'a ne, kowa ɗan bida'a ne. Kuma zan gaya ma ita a jikinka kai da kake tsaye, sai an gaya ma abu 30 da kai da matanka da yayanka duk a bida'a kuke. Saboda haka batun wannan ma mu mun cire shi, mun ban shi abu ɗaya. Yanzu mu ta inda muke mu fitowa ma mun gano cewar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam in ba shi ma ba za ka yi wa Allah ibada ba. Mu mun gano karatun, zan yi wa bayanin, za ka ji ayar Qur'ani ɗaya bayan ɗaya, ba za mu shiru da bakinmu ba. Saboda haka dole manzon Allah shine mafita, shine madafa, shine mafaka, shine murƙa, shine jagora, shine shugaban duniya, shugaban lahira. A ran alkiyama a gaban Allah ma za a ce ina shugaban annabawa, ai shiru. Ina shugaban mala'iku, ai shiru. Ina shugaban aljanu, ai shiru. Ina shugaban mutane, ai shiru. Ina shugaban dabbobi, ai shiru. Shugaban tsuntsaye fa, ai shiru. Shugaban duwatsu fa, ai shiru. Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Jibril ce ya Rasulullah kai ne fa, ba wanne sai amsa wannan, wallahi sai kai kaɗai ne mai wannan kadarin. A gaban Allah wani ya magana babu shi ma ba za a iya magana ba. Sai annabi Muhammad ne kawai zai tashi, yana tashi sai a buɗe luwa'ul hamdinsa, kama shiga wani karatun ku bi ni bashi yana nan gaba. Haka manzan Allah yake alaihi salatu. Ka san ni kaina duk annabi Muhammad ne alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi ce Farisa ga Jibril ya zo, kin ji sako na gun ta ce eh. To Jibril ya ce bai sauko daga sama ba sai da ije kai sunanki a jannatu adanin, Allah baki aljanna, ni da na baki Allah ya tabbatar da ita. Kuma Jibril ce ya nabi Allah, Allah ce wannan kyautar ka ce, ga kyautar Allah. Allah ce daga yau alƙalami mai rubuta zunubi an ɗauke shi akan Farisa, ba za ta taɓa Allah laifi, domin zuciyarta ƙaunar ka ce ya annabi Muhammadu. Ka ji ba Allah gafarta mala. Shi yasa ƴan uwa wallahi ina jaddada mana mu karkato da hankalinmu da tunaninmu, mu kashe dukiyarmu, mu ba da ƴaƴanmu da matanmu da komai namu akan ƙaunar manzon Allah. Shi yasa akwai wani mutum da zan faɗi sunansa yanzu a Kano. A Kano ina daga cikin manya-manyan masoya manzon Allah. Wannan ni na yarda da shi masoyan annabi ne. Dan ni kaina ba zan dai faɗo kalmar ba, ne mafarki da shi a wajen jagorancin ƙaunar manzon Allah, shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. Wannan bawan Allah, kaga wannan bawan Allah, wallahi maka san wali ba je ka nuna shi nake gaya ma wannan magana, kuma ina da hujjoji a kansa. Wannan bawan Allah matafi ne akan san manzon Allah, matafi ne akan ƙaunar Annabi Muhammadu. Kai ko cutar ta zaka in ka ce Annabi Muhammadu wallahi sai dai ka cuce, ka cuce shi, saboda shi ya ɗauki manzon Allah ya sa a ransa. Kai ba annabi, waliyan Allah ma ya cusa su a cikin zuciyarsa. In ka je inda yake dare rana safiya yamma baya zama shi kadai, fadarsa ta cika da masoya annabi. In ko ya fahimce ka baka san annabi ko bata da shi har abadan abada, zai ba da dukiyarsa da ƴaƴansa da komai nasa akan ƙaunar manzon Allah. Allah ya saka mata alheri, Allah ka riko da hannunsa dukkan bukatunsa da ya sa gaba. Allah dan kadarin alfarma annabi wannan ban Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangil SQ, Allah ka biya masa. Amma kallaci kimar annabi Muhammad, Allah dan tsarkin zuciyar manzon Allah, wannan bawan naka Allah Kabiru, Allah ka biya bukatunsa. An gama magana ta kare, alfarma manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta sa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama bayan ya game wa Farisa wa'annan maganganu gaba ɗaya, tana kuka tana ƙasa, iyayenta, ƴan uwanta, babanta izo irin gumeta, ya nabi Allah, ai ƴata ce, wa ne san yarsa ce, ƴata ce, ake murna. Dan uwanta ya koma guda ya ciji ya tsaya yana doka kafa. Wani ce menene? Sai ce wallahi yarinyar nan ta riga mu, kaji ita yanzu gashi annabi ya zo ya gaya mata wannan, Jibril ya zo Allah ya gaida ita, ina ma ni na fara yi, kaji ba da daƙile ta ike yi. To wallahi ina kiran mutane a nan duniya, ka kwabe kin annabi da kake, ka kwabe sukan wani abu na annabi da kake, ka cire shi ka ajiye shi guda, ka rabu da dukiyar, ka rabu da kadar. Ni ka gan nan ban da komai sai ƙaunar tsantsagorin annabi Muhammadu. Wallahi duk wanda ka gamu da shi ƙaunar manzon Allah ce ta damu. Kuma in ka je jihohin Najeriya ba inda ba za ka je ka ji karatuna ba. Ba ruwana da kowa, ba ruwana da komai, kawai ƙaunar manzon Allah ita na sa a gaba, ita kuma nake yadawa. Kuma gashi Allah ya sa na yi karko. Me yasa? Saboda san annabi alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sai ya ga dan wani waje haka dogo, sai ya ce da Allah nan gun waye? Aka ce annabi Allah na wasu yara ne guda biyu. Aka kira su, annabi ce muna neman alfarma, Abubakar a sai mana nan. Suka ce haba ya nabi Allah mun baya. Ce a'a ba za mu karɓa kyauta ba, alfarma muke nema ba. Aka sai wajen, annabi biya yace a gina wajen a lokacin. Suka ce ya nabi Allah yanzu a gina ce, yanzu a yi ɗaki da rumfa a nan kuma a rufa shi insha Allahu. Aka ɗauko mi wala diga da tebur, aka kwaɓa ƙasar. In aka kwaɓa ƙasar, idan aka mulmula tubalin, in aka bai mai sa asas, Wato ana sa sai ya narke. Suka ce annabillah za mu tubalin in mun dama. Ya ce a'a, me ya faru? Sai aka ce annabillah wallahi ƙasar ce take narkewa. Ya ce duk abin da zai ba da matsala a bani shi in gyara shi. Shi sa duk matsalar ka gaya annabi Muhammad shine mai gyara a gun Allah, ba wani mai gyara an da manzo Allah sallallahu alaihi kowa ta kansa yake. Amma annabi sai za mu zo kan alkiyama, za ka ji gwagwarmaya, za ka ji inda annabi yake, wallahi sai hankalinka ya tashi, sai ka ga to kawai ka bar kowa ka bar komai, dole ka dawo ƙaunar annabi alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da an kwaba bulan an ba in yi cakuma sai ya bushe kaukau, aka haɗa ginin ɗaki, aka haɗa da rumfar, aka ɓallo itatuwa aka sa, da annabi ya kalli gun sai ya yanda annabin ike so haka ike koma. La ilaha illallah. Ka ji ba manzo Allah da yake duk abin da ya so haka Allah yake masa, duk abin da manzo Allah ya so haka Allah yake masa. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo aka rufa aka komai, annabi ya shiga ya ce ina Farisa? Ta ce gani. Ya ce shigo, wannan ɗaki da rumfa na ne, yanda na baki aljanna wannan ma na baki shi a duniya. Yace da sabai ga ta nan masoya ta ce a taimaka mata, bashi ake binta, talaka ce yar talaka fitik. Amma wallahi sai aka wayi gari wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum sa'ada'u. Dama haka malam Busuri ce in Allah ya baka mai arziki ka zama mai arziki, da Allah ya bata annabi sai ta yi arziki, kowa kuma ya dosa ne ta yi arzikin. Ita wa ita Farisa, annabi ya fito aka raka shi, Farisa sai ta kai, ka duba girman Abubakar Siddiqu, shi aka fara bai aljanna, shine atiku minan nari, tun a Maka aka bashi aljanna, aka kuma bashi wata, izo Madina aka kawo hotonsa ma aka manzo Allah. Jibril ce wai wannan ce Abubakar ne, ce Allah ya ce a ga ma ya bashi aljanna. Haka Umar, haka Uthman, haka Ali, haka Sa'adu da Sa'id da Abdurrahman da Zubairu, wa'annan da ya mubashir su goma nan wallahi tun daga Madina, saboda sun ga annabi ya nuna ta, sai a ɗau dabino, a ɗau cikui, a ɗau ruman, akwai inibi, akwai alkama, a ɗauko doki tsakar dare a zo aka maso manzon Allah, a wayi gari sai a tare gida cika da abinci. In ana yan bashi a je gun Farisa, in ana yi mana kyauta a je gun Farisa. Wace ce mai ƙaunar manzon Allah ce? Ba ka riƙe manzon Allah ka zo mutsiyaci, ba zai yi ba. In dai ka riƙe shi wallahi sai Allah ya ma arziki, sai Allah ya rufa ma asiri, sai Allah ya ma sutura. Amma dan ka je kana hayaniya annabi kaza ba a ce ai maka kaza ba, ku kuna yi kaza kaza kaza, haka kawai kai kake yi. Abinda yanzu in ka je kasuwar Kurmi ko Sabon Gari, duk littafin da kai zamanin manzon Allah ba shi biɗa ne, farar da shi akai. Sai a ce ba za a karanta ba, sai a ce ai littafan nan su Buhari, su Muslim, su Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawuda, su Muqama, su Gunya, duk ga su nan littafan nan duma duma. Lokacin manzo Allah ba littafi ko kamar qawaidi daga fannin Zabura, Taura, Injila da makamantansu, sai yanki yanki na Alkur'ani. Amma yanzu ka je kasuwa su fulai mujalladai duma duma ga su nan an wallafe su, an kakkafa su, ga su nan ana ta karantawa. To in na ce maka ba za a aiki da biɗa ba wannan tafa, in na tambaye ka duk malintar ka sai ka ce eh zamanin annabi babu su. Dan sannan ma ba a fi iyayen waɗannan mutanen ba. Yaya me zaka ce da ni? Babu. Ala gafarta mala. Kuma gashi yanzu ana karantawa, kuma ba karanta ba za ka zama malami ba. To ya za a yi biɗa za mu koko barin ta za mu zama jahilai? Haka malamai ya kamata ku buɗe ƙwaƙwalwarku wai akan wannan watan Rabi Awwal shi karɓi ake magana. Muku wannan watan rahama ne, watan albarka, watan daraja. Wallahi duk watan da ka sani baya mun daɗi kamar Rabi Awwal. Ya nemi daɗi, ina jin daɗi sosai a cikin wannan wata. Shine wata na rahama, na albarka, na daraja, na kusatuwa da manzo Allah, da kusantuwa da Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƙarshen mu'amala wannan Farisa a cika ta da kayan abinci sabon manzo Allah, a zo neman bashi ta bayar. In an ce wane ka ba da kuɗin, ta ce a'a annabi ne ya bayar, ni ta annabi ce, riƙe dan annabi. Ka ji bayan da take yi, haka Farisa take yi. Da an wururu sai a tabi gunsa, in dai ka je wallahi ba za ka duba sai ka samu. Saboda ƙarshen mu'amala ana nan ana nan Farisa sai annabi ice da Juwairiya, ku je ku ce ina gaida ita. Suna zuwa ganin sai aka tara an yi charko charko, ashe ta mutu, an leƙa ɗaki an ganta a mace. Sai aka ce me kuka zo yi? Wallahi ma'aiki ne ce a zo a gaida. Ce ayya ta rasu. Suka ce aiko bai shina ba, ba mu je mu gaya masa. Annabi yana zaune sai ya ce da Sa'adu ku zo mu tafi sulhi gun Farisa. Yi musu shiru. Yana towa sai ga waɗannan mata su Juwairiya, su Safiya da Atika suna towa hanya. Sai annabi ce ya kuka to? Suka ce annabillah ta rasu. Ce ai na sani, na ce in ta rasu ka ai mata wanka, ka ai mata sallah, ka ai mata likafani, ka ai mata haƙan kabari. Me wankan daga guna za ta fito. Kuma koma su koma, annabi ce ku je ku za ku wankan mun ita. Aka je aka wanke ta, su suka yi mata wankan. Annabi ce ina diga? Aka ce annabillah Abubakar ce a gaba mu ce a Abubakar ya haƙuri, wallahi ni zan wannan kabar. La ilaha illallah, Allah ka cusa mana ƙaunar manzon Allah. Ka ji fa annabi ce shi zai wannan kabarin, ije ishare ƙasa, Kyallin farin ƙarƙashin sanan da ya fito sai da ya rinka dukan ƙirjin idan sabon manzo sallallahu alaihi wasallama. Da ya sa diga na kaɗa ɗau, sai ga uwa ta fito. Haƙa ɗaya manzan Allah ya uwa ta fito. Tana fitowa, Abdullahi dan Mas'ud wada ne, sakatare ne, ya haka zai ɗebe ƙasa, ya ji an tura shi gode, an yi wa ɗiba ƙasa ɗiba ɗaya ta zo gefe kawai. A'a, dan Mas'ud ga a'a, wannan wani irin ɗiban ƙasa ne. Annabi daga ɗau, sai ga ya ta fito sukutum. Zai ɗebe ga an tura shi an ɗebe wannan ya gaba ɗaya. A'a, annabi ɗau sai ga Lahadi. Ka san duk kabarin nan da muke yi sai dai ai mun haƙuri fa, duk abin da na gani faɗa nake. Wannan kabarin da muke namu da kafirai ne, ba na musulmi ba ne. Duk littafin da ka je ka duba wannan kabarin da muke shakka din na annabi ya ce an bambanta mu tsakaninmu da tsakanin kafirai. Su tsaga su saka akwatu, mu kuma mi uwa mi ya mi Lahadi, a tona gaban kabarin, a tona a tona a zira ka a yaɓe ka, ba za a ganka ba sai ka shekara 40 baka fito ba. Amma yanzu me muke shakka muke, mu tona mu saka, ai ruwa ida kigun, kunama ta shiga, maciji i shiga, bera i shiga, gafiya ta shiga, ruwa i shiga. Haka ake ta annoba ta faruwa a duniya. Allah ba zai cire ba sai an koma inda manzo Allah ya faɗa. Wannan lahadin shine aka yi wa annabawan Allah, aka yi wa annabi Muhammadu kuma i faɗa ya ce Allah ya min kyautar Lahadi yau al'ummata. Wannan kuma annaba ake wa. Su shaka an bai kafirai, mu kuma an ba mu wannan. Amma in saboda abin sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai shikenan. To wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ɗauko wani yanke a jihunsa, yankin bai faɗin hankici na goge fuska ba. Juwairiya ta ce ya nabi rahamati, ya nabi malahimi, ya ce ungo wannan a yi mata likafani in ya saura a kan. Ta ce ya nabi la, wannan ai ba zai isa ba. Ya ce je ki dai in bai saura ba a sa duka. To da ta jefa ta fara nan naɗa shi, tana nan naɗa shi, a'a nan naɗa shi ake, ka san hannun manzo Allah albarka ne da shi. Aka naɗa shi, aka naɗa, aka naɗa, ya isa ya yawa. Ta yanke shi, ta gama ai bata taɓa ko ɗaya ba. Ta ce a'a, kun san ba haka yake fa wannan annabin, duk abin da ya taɓa sai albarka. Aka ta ta ce to ya nabi ga abinka, wallahi mu ba mu ga raguwarsa ba. Yace ba komai, inin ke shi sa a jiyu ina murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fito da ita, da aka fito da ita ita ku ɗaya biyu uku, ya ce a alaiha dainun, ana binta bashi, akwai bashi a kanta. Aka yi shiru, ce ka aji nauyi mu, inda bashin ni na ɗauke, ni zan biya bashinta. Aka yi shiru, manzo sallallahu alaihi wasallama isau ije gunta. Da ya tafi gunta inda zai tsaya, sai ga yana tafiya da ibhaminsa haka na kafa, da ɗage da ɗage da ɗage. Ashe mala'iku ne ya mama Allah ya turo su su taya shi a mata sallah. Kaunar annabi wasa ce malam, in ka bari aka bar, ina yawan jan hankalinka, kar ka sake ne, na ga guguwa tana tafiya da mutane. Shi yasa wannan abun da za a yi da ba na so ne, amma saboda ni wanda nake haɗa ma ya ishe ni, amma saboda ƙaunar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam dan mutane su daɗa fahimtar manzo Allah, wallahi shi yasa kawai nace to abin da za a kenan. Wannan ta sa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan mace da ya tafi taka ije ya tsaya aka yi mata sallah. Bayan annabi ya mata sallah, kaga ga mala'iku, ga dakarun wa'annan sabon na manzan Allah, ko ɗaya ne ya je gawaka ka tsira. To ga sun jera a bayan annabi, ga kuma rahamar ɗin gurin gum a gum. La ilaha illallah, rahama Allah gaba ɗaya cancan ga ta a ƙofar gidan su Farisa a ƙauye. Annabi ya mata sallah, da ya ida da sallah za a saka ta, sai ya mata yadda ya Fadima ya Hasan, Fadima ya Asad, Baba Sayyidi Ali, da za a sata annabi sa ya ce ka a sata, ya shiga ya kwanta a kabarin, ya kwanta da dama, ya juya can ɓarin ya kwanta, sannan ya fito ce kabari ga ajiya ta nan, inda ba za a ci da kafin na ba ka a ci da kafaninta. La ilaha illallah, babu Sayyidi Ali, haka manzo Allah ya mata, haka ya mata. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama da za a sa Farisa, ita ma haka ya mata, ya ce kabari ga ajiya ta nan, yanda ba za a ci da kafani na ba ga ta nan, kar a ci mun kafanin, masoyiya ta ce, ni masoyinta ne. Ba abin da ya bata wannan sai ba malama bace, ba ta da ilimi, amma tana da ilimin gano ƙaunar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama aka tura mata ƙasa sai ya ringa hawaye. To ka san Jibrilu, shi Jibrilu ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba samu kilin ba ne, ko bai da zuciya. Sai ga annabi ya hawaye haka ya kwaranyo makan kundukukinsa. Jibril na so shi ma ya kukan, to ba zai kuka, bai da zuciya, ba zuciya a jikinsa. Sai matso kusa da annabi, sai ya sa fuffike ya lakato hawayen annabi ya ɗora a nan, wai sai dai ya taya manzon Allah alhini. Annabi ya juyo mutane ya ce Abubakar ku tsaya a mata addu'a. Kowa ya addu'a, kowa ya addu'a. Yanzu ta kai sai a kai kabari, sai a ce ba za a addu'a ba. To ka je ka duba babun Buhari, babun addu'a, duk babun ma da ka sai na jana'iza akwai babun addu'a a cikinsa. Ana binne mutane kawai, ba haka ake ba. Amma manzo Allah ya fito ya faɗi magana, ko ka ji an ce ai wa isnaduhu da'ifun, to ka ga musu me da'ifun hadisin?
Ba haka ba ne. In annabi ya faɗa abu na alheri, kai duk wata siffa cikakkiya, duk wata siffa mai daraja, mai martaba, maɗaukakiya, mai haske, cikakkiya ta manzon Allah ce, ko ba karatu ga yamas. Duk siffar da take ta toye ko ƙwaya zarra ce, kar ka sake gaya takalmin manzon Allah ita. Wannan shine ka'ida. Saboda haka a gaskiyar magana kenan, wajibi ne a tsaya yanzu a tace a tankaɗe masoya manzon Allah. Na san kuna nan jingim a duniya. Saboda haka ina kira na gabar da yamma, kudu da arewa, mu tsaya mu tace mu tankaɗe, kuma ku taya na addu'a. Wannan kasan na awa 500 alfarmar kadarin annabi Muhammad alaihi salatu wasallam sai na yi shi. In Allah da ba zan mutu ba sai na haɗa shi. In haɗa shi kuma a baza bayan Allah kawai. In ka fara jinsa daga na ɗaya, wallahi sai ka ji shi awa ɗai ɗai awa 500. Duk annabin da na zo kansa in ya so kan in annabi ya biyo ta kai sai na tsaya ne bayaninsa. Ka juma yanda annabawan suke suma, ka ga yanda suke gwagwarmaya dan faɗarsa ake a shige. Shi yasa ko tafsiri za ka yi in baka san annaba ba shine sai ka ji malami na tafsiri na ta kama kame ina ta gura gura. To ba haka ake tsari ba. Mun daraja ta zo kan annabi faɗar ta muke kai tsaye, ba ma shakka faɗar darajar annabi. Saboda haka shine mai daraja. In ba shi ba ga wani mai daraja ko akwai shi? Babu. Kowa wai ne. Fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun. Duk wani hasken ba na manzo Allah ba ne duhu ne, kowanne ne shi. To saboda haka wajibin yan uwa mu tsaya. Da annabi ya fito, yan uwanta da iyaye, annabi Allah ya ce wannan guda na siyo Farisa ko iyayenta ku riƙe su. Shi yasa yan uwa ina kiran hankalinmu, ina jin ruhinmu, ina jin jikinmu, ina jin zuciyarmu, wallahi mu canja tafiya. Mu ce kun ga Kano ɗin nan abin da yasa take zaune a lafiya, wallahi ƙaunar manzon Allah ce, ƙaunar annabi Muhammad. Duk wanda zai fito mana da wani abu mun gane sai mun danne shi ƙasa, ba inda za shi. Yanzu ba gashi na gaya muku ba, Alhaji Kabiru Sani Kwani SKY, duk inda ya ji wani yana faɗar manzo Allah, wallahi tsuma yake, hankalinsa i tashi, i gigice, ɗimo ce, yayi da kuɗinsa, yayi da jikinsa, i da ƙwaƙwalwarsa, i da basirarsa. Kaga kenan wannan bawan Allah taimakon mu da za mu masa, mu ta addu'a, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya faranta masa, Allah ya haskaka masa duk abin da Kabiru Sani Kwangile sa gaba, Allah ka yi shi, duk wani waigi Allah ka cire masa, amma fa alfarmar kadarin zuciyar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubala Yahaya Adakawa.